Assalamu alaikum. A yau zan nuna muku yadda za ku yi downloading font, ku yi amfani da font masu kyau daban-daban wanda kuke so. Sau da yawa na ga mutane suna yawan mun tambaya, ya zan yi amfani da font ɗin da ka ce, ya zan yi in same shi, ya kaza kaza. To duk a yau zan nuna muku, zan amsa muku waɗannan tambayoyin baki ɗaya. Abu na farko da za ku yi shine za ku koma kan browser ɗinku. Bayan kun shiga browser ɗinku, misali ga browser ɗina, sai ka shiga wannan website ɗin. Bari zan rubuta shi da font. Kun gan shi ko? Bayan ka shiga wannan browser ɗin DaFont, gashi nan zai fito maka ga website ɗin nan, suna da free font wanda zaka iya amfani da su. So kawai abin da zaka yi shine sai ka yi zooming haka, zaka ga wajen da ake searching. Kun ga wajen da ake searching a nan ko? Gashi nan. To sai ka yi searching. Misali idan wanda yake koya maka video ɗin ya faɗa maka sunan font ɗin, kawai sai ka zo ka rubuta shi a nan. Kamar a baya mun yi bayani akan yadda za ku yi amfani da wani font Allura haka. So kawai sai na yi searching a nan wajen. Ina yin searching zai fito min da font ɗin daban-daban, kawai sai na yi downloading. Kun gan su haka. Amma tunda ina da wannan font ɗin, bari na searching wani daban wanda ban da shi. Kun ga zai fito min da font daban-daban. Gashi na 100% free. So sai na yi downloading. Kun ga nan wajen download ko? Gashi nan a gefe. Bari na yi muku zooming ku gani da kyau. Yawwa. Yanzu kun ga na yi, gashi nan yana downloading, file downloaded. Bayan ka yi downloading ba zai hau kan wannan Pixel Lab application direct ba, sai ka yi abin da ake kira da extraction, wato sai ka yi extracting wannan font ɗin zuwa kan wayanka. Shi kuma shine zan nuna muku, amma kafin na nuna muku yadda za ku yi extracting, hanya ta biyu, misali yanzu shi kuma wanda yake koya maka graphic design zai iya cewa na ajiye maka link ɗin a description. Ka je ka duba description na video ɗin ko kuma comment section ka yi downloading daga nan. Kaga ya sama maka da sauƙi, kawai sai dai ka je. Bari na nuna muku yanzu kamar inda na shiga kan video ɗina. Misali kamar yanzu na shigo kan YouTube ɗina, idan na je kan video sai na je kan video ɗin. So idan kuka ji na ce description, kawai zan zo kan nan. Kun ga idan na danna kan nan sai na je na danna more ɗin nan. Kun ga more? So za ku ga duk abubuwan da na ajiye a nan. Kun ga yanzu na sa font link gashi nan. To abin da za ka yi kawai sai ka danna kan wannan link ɗin. Zai kai ka zuwa kan browser ɗinka inda za ka yi downloading direct. Kun ga ya fi ma sauƙi. Kun ga ga font ɗin nan daban-daban. Sai na zaɓi wanda nake so na yi downloading. Kamar misali wannan. Idan na danna shi haka sai na yi downloading ɗin shi. Kun gani? Ina downloading ɗin shi kenan, sai kuma abin da ya rage shine extract. Extraction ɗin shi zan nuna muku yanzu yanda za ku yi extracting. Kada ku manta ku yi joining Telegram. Na buɗe Telegram group inda zan dinga ajiye abubuwa daban-daban, duk font ɗin nan da application. Kun ga application ma duk gashi na ajiye muku. So sai ku shiga cikin Telegram group ɗinmu, duk za ku ga komai da komai. So yanzu bari na nuna muku yadda za ku yi extracting na font ɗin. Yanzu bari mu koma kan browser ɗinmu. Misali yanzu na koma kan browser wajen download. Dama kun san na yi downloading yanzu ko? So bari na shiga kan download. Bayan na shiga kan download, kun ga ga font ɗin da na yi downloading yanzun nan. Kawai sai na danna kan shi haka. Zai fito min da wannan my files. In kana da wannan application zai fito maka da shi. In baka da shi kawai ka yi amfani da wannan my file, ka buɗe shi ta nan, ka danna shi. Za ku ga ya fito muku da extract. Kun gani? Zai ce ka yi extract. To kana danna extract gashi nan, sai na yi extracting. In ka ga dama ka canza sunan abun, in baka so ka in kana so ka bar shi a haka, ka bar shi a haka. Sai ka danna extract. Shikenan yanzu kawai sai ka koma kan Pixel Lab ɗinka. Shikenan fa, ba wani wahala. Bari na koma kan Pixel Lab ɗin, za ku ga font ɗin. Shine abu na uku da za mu yi yanzu. Kawai sai na je, bayan na shigo kan Pixel Lab ɗina, sai na danna kan font, na je kan font. Kun ga font ko? So bayan na danna kan font sai na je wannan my font ɗin nan, sai ka danna wannan. Kun ga wannan ko kuma wannan, duk wanda ka yi amfani da shi sai ka danna yanzu. Bayan ka danna shi sai ka je download. Dama tunda font ɗin yana ɓangaren download ne akan wayanka, sai ka danna shi. Sai ka nemo sunan shi. Kun gan shi nan a gaba a farko. Kawai sai na danna kan shi, kawai sai na danna wannan alamar mark ɗin, sai na danna add select. Shikenan za ku ga yanzu za ku gan shi a can ƙasa ya hau. Kun gan shi, ga font ɗin nan. Very simple. Yanzu bari na danna ku gani, sai na danna OK. Kun ga font ɗin ya canza ko? Kun gani? Cikin sauƙi ba wani wahala. Saboda haka ake ta haka ake downloading font cikin sauƙi ba wani wahala. Saboda haka ina fatan kun ji wannan daɗin wannan video ɗin. Idan akwai wani tambayan da kuke da shi sai ku ƙara mun tambaya, insha Allah zan sake yin video a kai. Sai mun haɗu a videos na gaba. So yanzu tunda baku da matsala, an jima kaɗan in Allah ya yarda zan ƙara sakin wani video akan logo, yanda ake haɗa wani professional logo. Saboda haka Ku biyo mu zuwa anjima. Idan kuna kallo daga TikTok ne, ku yi following ɗinmu. Idan kuna kallo daga YouTube ne, ku yi subscribing. Idan ma daga Facebook ne, shi ma ku yi following ɗinmu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Kada ku manta ku yi sharing ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.